Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi wa Masarautar Kano gyaran fuska. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi wa Majalisar Masarautun Jihar Kano gyaran fuska. Honorable Kabiru Hassan Dashi, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Kiru kuma mataimakin shugaban Majalisar Dokokin Jihar ta Kano, ya shaida jaridar BBC abin da ya sa aka yi wa dokokin gyaran fuska. Ɗan majalisar ya ce dokokin guda biyu ne da aka gyara. Ɗan majalisar ya ce dokokin guda biyu ne, ɗayan kuma gyara aka yi mata, yayin da ɗaya kuma sabuwa ce. Ya ce dokar da aka yi wa gyara ita ce dokar Majalisar Masarautun Jihar Kano, inda dokar ta tanadi rage adadin mambobin Majalisar Masarautar Jihar Kano daga 30 zuwa 17. Sannan kuma ce daga cikin gyare-gyaren dokar, daga yanzu kuma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da kuma shugaban hukumar DSS na jihar Kano da shugaban hukumar tsaro na Civil Defense da kuma shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi na jihar duka suna cikin mambobin majalisar masarautar jihar. A gefe guda kuma Honorable Kabiru ya ce an samar da sabuwar doka kan masarautar Gaya da kuma Ƙaraye da Rano, inda yanzu haka sabuwar doka ta tanadi cewa dole sai ɗan asalin masarautar ne kawai za su iya yin sarauta a jihar, kamar yadda ake a masarautar Kano da kuma Bichi, inda doka ta tanadi cewa dole ɗan gidan Dabo ne kawai zai yi mulki a wannan masarauta, in ji shi. Ɗan majalisar ya kuma ce su ma masarautar Gaya da kuma Ƙaraye an zaƙulo mutane wanda asali su ne masu mulki a masarautun. Yanzu misali kamar gidan sarkin Gaya akwai gidan Abubakar Sayyadi da kuma gidan sarautar Rano, kuma akwai Sarki Ila, gidan sarkin Ƙaraye kuma akwai Sarki Alu, in ji shi. A cewar sa waɗannan su ne gidajen da dokar ta ce dole sai ɗan gidan ne zai yi mulki a wannan wurin.